Haka ne? Yanzu misali da Allah ya ce mai aure, kaga kafin ka yi auren sai ka wahala, sai ka je ka tara kuɗin auren, ka nemi muhalli, haka ne? Bayan ka nemi muhalli, ya zama ma kana da aikin yi. Bayan kana da aikin yi, ya tabbata ma sai ka zo ka siye abin da zaka siyar dan ka yi auren nan. Akalla sai a ce an yanka wata 8 ko shekara ɗaya ana shirin wannan wa auren. Shi kuma wanda zai zina fa, ko wannan shirin? Eh, babu wannan shirin. Kaga rai tana son wannan. Yanzu wannan auren rai ba ta so saboda sai ta wahala. Sai sa wasu da suka yadda su je wuta sai suka zaɓi wannan shortcut ɗin, sai su je su yi ta yin zinan, sai su ƙi auren. Kaga sun yadda, sun sa hannu cewa sun yadda akwai su wuta. Wanda kuma bai so ya je wutan sai ya matsa ma kansa haka nan dai, ya san ga shortcut ɗin wanda in ka je ka nemi wata macen 500 ya biya maka buƙata, haka ne? Idan ka je ka nemi top class ne, sai ya ce to sai 5,000 ko 10,000. Kai kusa hawa hawa ne ba aka ce karuwa ko akwai 'yan miliyoyin naira, irin celebrities ɗin nan wanda idan an zo ana neman auren su, ana neman a yi fasikanci da su, za ga wani ma tukwicin ta koyi mota zai bata. Kaga sun bi shortcut, amma wannan shortcut ɗin ina zai kai su? Wuta. Sai suka ƙi haƙuri don su tsare kansu daga wannan. Yanzu kaga tabbas kana kai kanka ka sani ko da imaninka kai ka san wannan hanya ai abin so ne, don ba za ka wahala ba, haka ne? Amma wannan kam sai an ce a'a, ba za ka taba ta ba, ba za ka yi kaza ba, sai an ɗaura aure. Ko ka ba da sadaki ma bai halatta ka taba ta ba har sai kawa, har sai an ɗaura aure. Ko kuwa? Amma shi wannan ɗin ina zai kai ka? Aljanna. Da haka za ga rai ba ta son wannan, amma dole haka muke tilasta ranmu don mu bi wannan ɗin. Shi yasa har Allah ya buɗe ya ce wanda ɗaya bai ishe shi ba ya nemi tawa ta biyu, haka nan wanda na biyun ma bai ishe shi bai nemi ta uku har zuwa ta huɗu. Sai ka samu wasu kuma suna faɗa da cewa don me za ka ƙara aure? Wasu saboda wai shi ɗan boko ne, yau ga za ka je ka ƙara aure, ai ɗaya ta isa. To bari ku jin gaya muku, wani za ka same shi ya matsa ma kanshi sai ya ƙara auren ba don komai ba sai dan yana so ya tsare kansa daga alfasha. Shi kuma wancan da yake cewa ai ba sai an ƙara ba, shi kuma akwai inda yake zuwa yake raraka. Da haka yana da mata ɗaya a gida, amma matansa a waje sun kai 10. Da haka sai ka ɗauka cewa a'a, wai haƙuri ne yasa ya iya zama da ɗayar, ko kuma a'a, ya wadata ne, yana samun gamsuwa ne. A matansa da suke waje sun kai guda 10, amma kai yana faɗa da kai cewa za ka ƙara ƙwaya ɗaya wanda sunna ce, aljanna zai kai ka. Da yawa za ka zaɓe su wanda suke faɗa da auren mata biyu zuwa uku, za ka samu cewa su ɗin ma fa ba ɗayan suka tsaya mawa ba, a'a, wata ma mata shi ne ta bashi lasisi cewa da kishiyar cikin gida gwamma kishiyar waje, ba haka ba ne? Matar shi ne ta bashi wannan lasisin. Da haka kuma shi ma ya accepting, ya karɓa, ya ce eh haka ne. Da haka da kishiyar cikin gida gwamma ta waje. Da haka in ya fita waje zai ci gaba da harkokinsa. Amma ita da ta ce da aka mata kishiya gwamma ko mata 100 ne ya ta harka da su, ba abin da ya dame ta. To haka nan zaka duba akan komai. Idan ka zo kan halaliyarka, za ga ai da wahala ko ka ci halaliyarka, abu ne wanda rai bai so, sai wasu suke bin shortcut sai su ci haram, wanda wannan shortcut ɗin ina zai kai su? Wuta. Barawo yanzu idan ya zo zai ɗauka maka kaya, ai ba wahala. Ta ya bari ka tara 100,000 haka kawai sai ya sa hannu ya ɗauka ya wuce. Kai kuma lokacin da ka tara 100,000 watakila sai da kai wata 5 kafin ka tara shi. Haka ne? Amma shi kuma cikin minti 5 ya ɗauke kaya ya ɗauka. Yanzu ka ga wannan cikin minti 5 akwai wata wahala? Amma kai wata 5 da kai kana tara kuɗin da wahala ko babu?
Ai kuma kai ma ka san shortcut ɗin da zaka yi zuwa ka ɗauko ai. Amma ka ƙi, kana ce gwamma kai wata 5 kana tara 100,000 da ka bi minti 5 na shortcut ka ɗauki 100,000 ba naka ba. Yanzu kaga kai wahalan nan da kai, ina za ta kai ka? Aljanna. Shi kuma shortcut ɗin da ya bi fa wuta ne. Shi ne aka ce muku wuta an kewaye ta da abin da rai baya, abin da rai yake so. Aljanna an kewaye ta da abin da rai baya so. Dan rai tana son ta ci bulus. Shi yasa ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Yace rai da kake ganin ta umarni take da mummunan abu. Haka nan zaka daure ka tankwara ta. Shi yasa ake kiranta da hawan nafsa, san rai. In ka so ta to za ta hallaka ka, amma idan ka ƙita to za ka miƙe daidai hanya ba daidaiciya. To sai ka tadda mutane a yau da yawa sai suka bi shortcut ɗin, amma wallahi shortcut ɗin wuta ne. Yau hatta a duniya akwai ƙungiyoyi wa'inda su kowai abin da suka kafa ƙungiyar a kai shine duk wani abin da aka haramta to su halal ne a wajensu. Da haka an hana namiji nemi namiji, sai suka ce to su halal ne a wajensu. An hana mace ta nemi mace, sai suka tabbatar da halaccinsa a wajensu. Duk wani abu da ka sani haramun ne, sai da suka tabbatar da halaccinsa. Ba dan kuma ba, saboda wai su samu rahatun nafs, wato kwanciyar hankali, hutun zuciya. Suna neman duk hanyar da za su samu kwanciyar hankali ne. Jama'a, bayan abin da kyau, haka abin yake. Sai za ka je ka tadda ƙasashen Turai abubuwan da baka tsammani da yawa sun hallata shi. Kai, akwai ƙasar da suka halatta auren mutum ya auri mahaifiyarsa ma, in dai hakan ya mishi daɗi a rai, ko an baka dama ka auri cousin na kanwarka ya halatta, ka auri yarka ya halatta. Duk sun halatta wa'innan abubuwa, wanda duk wani abin da Allah ya ce haram ne, su kuma nasu halal ne a wajensu. Wanda wannan abin ina zai kai ka? Wuta. Yasa Allah da kansa yake cewa fa amma man khafa maqama rabbi ko wa nahan nafsa ne anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Dukkan wanda ya ji tsoron haɗuwa da Allah, ya hana ransa abin da ran take so na saba ma Allah, Allah ya ce ku gaya mashi aljanna ita ce makomansa, ita ce hanya mafi wahala da zaka bi ta. Wannan yana gaya muku hanyar da za ta kai ka wuta cikin sauƙi ne, in ka bi su sha'awa ce. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗi yake ke cewa zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa wal banina, sai ce wal qanatirul muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati, sai ce wal an'am wal harth, sai ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu me indahu husnul ma'ab. Na Allah shine tabbas. Zaka tadda wani a duniyan nan yana ta neman abin da zai kama kansa kwanciyar hankali. Za ga Yahudawa abin da ya sa suka halatta ma maza su ba maza 'yan uwansu, saboda wai duk rai ta samu abin da take so, kuma Allah ya hana su. Mace ta mace yar uwarta, wai duk saboda wai rai din ya samu kwanciyar hankali. Har yau zaka ga Allah ya ba su komai na duniya, amma Allah ya hana musu abu ɗaya, rahatun nafs, kwanciyar hankali. Ka je ka duba duk inda suke ba sa cikin kwanciyar hankali, cikin tashi hankali suke. Kai kuma musulmi fa, wallahi musulmi wanda yake mai imani yana cikin kwanciyar hankali. Dan abu kaɗan cikin addini zai kwantar ma da hankali. Amma za ka je ka duba zinar kala-kala wanda za su yi ta yi, har yau ya kasa samun gamsuwa. Wani za ka ji ya ce ya kwanta da mata sun fi 1000, amma har yau bai gama gamsuwa da mata ba. Da nan ina sauraron wani bidiyo, matana tana ji ta ce da Allah malai su ne kashe bidiyon nan, ba na son ji. Wata ne a Ghana take, ana interview da ita, take cewa ita 'yan lesbian ce, Ta kwanta da mata 'yan uwanta sun kai 100. Daga cikin wa'inda ta kwanta da su, ta ba da labarin ƙwaya ɗaya wanda yake mafi ban mamaki. Ta ce wannan ya faru ne da ita da wata kaman ogarta ce, wanda kaman ita ce wacce ta fara sanadiyar ta shiga harkar. Ta ce 'yar maɗugo ce, mijin kuma ya sani 'yar maɗugo ce, don shi ya ɗaure mata gindi ta ci gaba da abin da take yi. Ya ce sai ta ce sai ta fara nema na, ni kuma da ta nuna min kuɗi sai na biye ma kuɗin, sai na karɓa, sai muke yin maɗugo da ita. Sai mijin ya zo ya sake supporting namu, saboda shi kuma yana so ya ga ana yin maɗigon a gabansa don ya samu rahatun nafs, ya samu kwanciyar hankali. Da haka sai sa matar shi da ita wannan ɗan su yi maɗigo a gabansa. Sannan idan sun kammala maɗigon, sai bi su su biyun gaba ɗaya, sai ya sadu da su, sai ya samu wai kwanciyar hankali. Shi kuma ta wannan hanya yake tunanin zai samu rahatun nafs, ya samu gamsuwa ta kwanciyar hankali. Da haka wasu a yau dan dai su samu kwanciyar hankalin wanda har abada Allah ya hana su, har dabbobi suke zuwa su kwanta da su. Wani zai je ya samu akuya ko aladen gidansa ko karen gidansa yana saduwa da ita. Mace za ta zo ta samu kare yana saduwa da ita. A nan Najeriya an samu ƙwaya ɗaya wacce ta fito ta yi, wanda aka yi duniya ta yi ca a kanta. Ta je ta sadu da kare akan kuɗi nawa ne ma na manta ko nawa ne ma, ba ma kuɗi ne mai yawa ba. Ta kwanta da kare, kare yana saduwa da ita. Suna zuwa su yi zina da dabbobi don su samu kwan wannan. Duk matan da Allah ya halatta a duniya duka wannan bas ya gama bin sa kakaf, bai samu kwanciyar hankali ba, yanzu kuma sai koma kan dabbobi. Kasan cikin bala'i suke. Daina kallon wannan arzikin da kaga Allah ya ba su na shimfiɗa musu duniya da yayi. Abu ɗaya Allah ya hana su: kwanciyar hankali. Abinda ba zai kama hankalinka ba, za ka tadda su za su iya aikata shi. Can sai ka ji an ce mace ta auri doki, aure ma fa. Mace ta auri kare. Kai, akwai sanda aka ɗaura auren mace ta auri kanta. Aka zo aka yi biki aka shana. Wa ta aura? Kanta ta aura. Eh? Eh, sai ta wuce gida. Ai da rahatun nafs. To saboda haka kaga a nan duk wa'annan abubuwa ne da suke so ma kansu na sha'awa, amma sai Allah ya gaya musu cewa ga inda zai kai su. Da haka kai ma a matsayinka na musulmi, duk wani abin da kake mara kyau kana jin daɗi ko kai tai kai tai, bakin bodan inda zai aje ka wuta ne. Da haka in kana zalunci ko kana cuwa-cuwa, kana jin daɗi, kana jin daɗi, kana jin daɗi, kana zalunci, kana jin daɗi, kana abubuwa yadda ranka yake so, to ƙarshen inda zai aje ka wuta ne. Da yanzu ka zaɓar ma kanka abin da kake so ne, shi kuma Allah mai ya baka. Kai kuma musulmi fa, to sai aka ce an kewaye maka aljannar da kake nema da abin da ranka baya so. Yanzu kake ji in ka ce za ka yi tashi kai kiyamul laili, ya kake ji a ce za ka tashi kai kiyamul laili? Ƙarfe 3 za ka tashi ko ƙarfe 2:30 za ka tashi kai sallar dare. Gashi ana ƙila tsananin sanyi, ya kake ji za ka tashi ka zo sallar asuba? Ana tsananin sanyi, ya kake ji lokacin da za ka yi alaula? Ranka na so? Ranka yana so? Baya so. Da sanyi za ka tashi kana fitowa kana kakkarwa za ka zo ka yi alaula. Ranka na so? Baka so. Kana cikin mayafi, kana cikin ɗimi, kana cikin waye, haka za ka fito ka zo ka ce za ka yi sallah a masallaci, ranka baya so. Kana dai yi ne ɗau'an kawai don kana neman aljanna. Ha? Ko kuwa? An ba dan kai da Allah ya taimake ka ɗin hakan ba. Duk abubuwan da zaka samu na alkhairi za ka tadda Ya kake ji a lokacin da ake cewa fi sabilillah, fi sabilillah, ka ciro kuɗinka ka bayar, kuma sun tafi kenan, ba dawowa za su yi ba? Ranka yana so ka ɗebi kuɗinka ka bayar a gina addinin Allah? Ranka yana so ta, amma ranka bai so, amma dole haka zaka gina ran akan san haka. Shi yasa Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala me hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Akan san rai suke son su ci abinsu. Wani lokaci kila sadaka za ka yi ma wanda iyakan abin da ke cikin aljuhunka shikenan maka, amma haka ka ɗauka ka bayar, ka zauna si zero. Ranka ya so zai so haka? Ranka zai so ka zauna baka da kuɗi? Amma ka haƙura ka cire duk kuɗaɗen ka bayar, ka yi irin ta Sayyidina Abubakar, ka riƙe Allah da manzansa.